Ya zan yi da so, ya zan yi da so, ya zan yi da so, ya mamaye ruhi.
Haka masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkan ku da yau, barkan ku da sake kasancewa da mu a cikin shirin namu na fira da yan fim da kuma mawaka. A sauraro, fira da yan fim da mawaka yana tattaro muku labari ne akan jarumai da fashin baki a masana'antar nan ta Kannywood da kuma masana'anta ta gida Maraɗi kamar yadda aka saba. Inda a wannan makon muke tare da fitacce kuma jarumi a masana'antar Kannywood, za mu tattauna da shi. Sai dai kafin nan, malam mai injin, wace waƙa za mu shakata da ita?
Ya zan yi na samu sauƙi fannin ƙauna? Ya zan yi da so? Ke ce sanadi yau kin sami na ƙwallo. Ya zan yi da so? Da kin share kowa kin juyo kaina bore raina. So, so.
Haka masu sauraro, bayan mun je hutu na takaitaccen lokaci da wannan waƙa, masu sauraro, zan sada ku da jarumin na wannan mako, inda zan ci a ɓangare na dama. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, sunana Mudassir Isyaku DTM, ma'anar DTM Dutsen Ma kenan, ainihin garin iyayena.
Haka masu sauraron mu, kun dai ji jarumin namu na wannan mako, wato Mudansir kenan DTM. Masu sauraro, Mudansir DTM sananne ne dai a ko ina a duniya, kuma sananne ne a masana'antar Kannywood, sannan kuma jarumi ne. Malam Mudansir, ga ka a yau a ɗakin magana muna tattaunawa da kai. Amma kafin nan zan so in san waye Mudansir, kuma ɗan asalin ina ne, sannan haifaffen ina ne?
To, Mudassir haifaffen Kano ne a wata unguwa da ake ce mata Rijiyar Lemo, Fage Local Government. Kuma Mudassir yana da shekara 29, dab bayan sallar ne yake cikewa shekara 30, insha Allah. Bayan haka Mudassir ya yi firamare a Rijiyar Lemo, ya gama, sannan kuma ya yi secondary. A yanzu haka ina diploma ɓangaren mass communication. Insha Allah, ka san shi ilimi kogi ne, ba a gama shi, ayi wannan, ayi wannan, kuma ana taɓa na addini daidai gwargwado har yanzu insha Allah.
Haka take. Ina ganin bakona na mako a ɓangaren karatu na ji inda muka kaya, sai dai kuma shi karatu ba ƙare shi, amma ban sani ba me karatun kuma a ina aka tsaya, shin ana karatun koko dai al'amari na rayuwa sa karatu ya dakata? Zan so in san a ina ne zaren ya tsinke ɓangaren karatu, ko har yanzu ana abawa.
To, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, shi ilimi gaskiya kogi ne, ba shi da ƙarshe. To, har yanzu ana nan ana taɓawa, har yanzu ina nan ina FCE Kano, ina Mascom kamar yadda na faɗa, ba a gama ba insha Allah.
Haka ne, dama haka rayuwa take, kuma kaga shi karatu ɓangare ne na ƙarin ilimi. Bakona na mako kuke tare da shi, masu sauraron mu bisa wannan tasha tamu mai albarka. Bakona, ina ganin bari in koma ɓangaren sana'a ko kuma in ce ɓangaren rayuwa. Shin wace sana'a ce kake gudanar da ita a yanzu?
To, alhamdulillah, farko dai gaskiya sana'ar da nake yi a producer ne ni, ma'anar producer wanda yake shirya fim, sannan kuma actor ne, duka dai a masana'antar mu ta Kannywood.
Masha Allahu, ka ko ga ai masana'antar Kannywood da producer kuma actor, ina ganin abu ne wanda za a ce makaho ya samu jagora. A tafiyar masana'antar fim, za ka iya gaya min ko fina-finanka guda nawa ne a rayuwa wanda kai da kanka ko kuma kai director ɗinsu wanda duniya ta sani kuma take kallo a yanzu?
Kwarai kuwa, da farko dai akwai fim ɗin Ba Ni da Laifi, wanda akalla yanzu zai kai shekara 5 ko 6 ko fi. Bayan Ba Ni da Laifi akwai fim ɗin Wata Rana. Duka ni na shirya su kuma ni na producing, kuma ina cikin fim ɗin tsindin. Bayan Wata Rana kuma akwai So Ƙwayar Halitta, sannan akwai Amaryar Ƙauye, akwai kai suna nan dai wanda dai suka ɗan zazzo ne wannan na baya-baya wanda na yi, banda wanda ake gabatarwa yanzu. A yanzu dai wanda ake gabatarwa akwai fim ɗin Kamaluddin, sannan kuma akwai Auren Zobe. Duka fina-finai na ne na kamfanin Dutsen Ma Film Production. Bayan wannan producing ɗin kuma da ake yi again dai, har yanzu akwai wasu harkokin da ake taɓawa na kasuwanci a gefe. Duk cikin kamfanin Dutsen Ma Film Production akwai wani kamfani kuma daban wanda ake sai da lemuka irin lemo DTM soft drinks and others, ana sai da lemuka katan-katan da sauransu duk a kamfani na. Sannan bayan wannan ina talla na 'yan siyasa, na kamfanonuwa, na masana'antu, duka ina yi. Ko.
A nan garin Maraɗi in akwai wanda yake buƙata, zan aje nan bana, za a yi mai talla insha Allah, da jarumai kuma a ciki.
To, ka ci wata baiwa kuma ga Allah. Malami Kamaluddin wanda aka sani da DTM kenan, jarumi na mako muke tattaunawa da shi. Malama Kamaluddin DTM Dutsen Ma, zan so in san a cikin fina-finanka da kai, shin wani fim ne kake ganin kamar ya yaɗu a duniya kuma ya ja ra'ayin al'umma, wanda har ma za ka iya ɗan yi wa masu sauraro kaɗan ƙundulo musu kaɗan daga cikin muryan domin su fahimci cewa Kamaluddin ne suke ji kuma suke tare da shi?
To, alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, fina-finai an ɗan yi gaskiya da dama, alhamdulillahi. Amma akwai wani fim inda muka yi a baya mai suna Amarya Ƙauye. Duk da dai yanzu ma na ji kana cewa Kamaluddin, Kamaluddin, Mudassir dai Kamaluddin fim ɗin ne kenan wannan wanda ake kan aikin shi yanzu kenan. Wanda da dama dama mutane yanzu haka suke gaya mun Kamaluddin. So wannan fim mai suna Amaryar Ƙauye, akwai abin da gaskiya ya ɗau hankalin mutane wanda ake ta posting ɗin shi, wanda zan iya cewa, bari in ga yanzu me kike so in miki, ki rabu da shi. Kin ga samarin birnin nan masu zuwa da gajeren wando, wallahi tallahi salami in iska ne, ki rabu da su. Ita kuma ta ce baka da biredin birni, baka da biredin birni. Mutalela kenan a cikin Amaryar Ƙauye, ni ne.
Haka ne, to ina ganin wannan fim na Amarya Ƙauye fim ne sananne kuma fim ne wanda al'umma da dama suka sani. Malam Mudassir, gashi kana tattaunawa da mu ma'aikata kuma 'yan jarida, sai dai kuma akwai abin da ban tambaye ka ba har yanzu. Shin ko kana da iyali, ko za ka iya kai mata nawa?
To, Mudassir ba shi da aure, ba ni da aure, bare ma har ai maganar mata nawa. I'm single, ma'ana Mudassir saurayi ne fil.
Masha Allahu, Malam Mudassir saurayi. To kana ganin, Malam Mudassir, ko an yi soyayya a baya ko kuma ana cikin yi, ko dai kamar yadda kace a kasuwa kake kuma saurayi ne fil ɗin? Ban sani ba ko akwai wata gehi wacce nan da ɗan lokaci za a ce Mudassir ya anganci.
To, sai dai in za ku bani a garin Maraɗi, tun da yanzu gani a garin Maraɗi. Amma kuma soyayya, kamar yadda ka tambaya ko an taɓa yi, an taɓa yin soyayya shekara 5 da ta wuce, wadda Allah bai yi an yi aure ba. Wadda wannan soyayyar zan iya cewa ni a soyayya tsini na taka, ban taka laushi ba. Na tabbatar daga yanayin yadda nake magana, kai kanka kaga mood ɗina ya canza, ma'ana yanayi na ya canza. Gaskiya na taɓa yin soyayya.
Iya mai suna ke na riƙe fannin ƙauna. Ke dai matsayar kalbi na domin ƙauna. Da rashin kyaguna har gara rashin raina. Buri na muyo aure in kin shirya ya sirrin raina. So, so, so.
Haka take, Malam Mudassir, dama soyayya ta gaji a samu fari a cikinta kuma a samu baki, shi yasa Malam Bahaushe ce so tsuntsu ne. Amma bara mu wuce shafi na gaba. Malam Mudassir, ka ce akwai fina-finan da kake fitarwa irin su Auren Zobe da kuma Kamaluddin. To ya aka yi su wannan fina-finai? Masu sauraro sun ce fa suna kage da wannan fina-finan, musamman ma a masana'antar Kannywood da kuma nan gida Maraɗi. Shin a wani lokaci za ka fidda su?
To, insha Allahu muna sa ran nan da zuwa bayan sallah, dab da babbar sallah, in dai komai ya kammala, in Allah yadda Kamaluddin zai fara zuwa. Sannan shi kuma Auren Zobe zai fara zuwa in Allah yadda, in Allah ya nuna mana, Allah ya ara mana rana, zuwa lokacin babbar sallah insha Allah.
Haka Mudansir DTM Dutsen Ma, haka ne dama rayuwa ta gada. To ina ganin Malam Mudansir za mu koma ɓangaren ƙalubale, saboda duk mahurin wuta ba ya rasa hayaki ba. Shin wani irin ƙalubale ka tsinta a ɓangaren isar da saƙonni da furodusa da kake yi da kuma fina-finai da kake yi? Na tabbata ba a rasa ƙalubale a ciki ba. Shin ku za ka iya gaya masu sauraro kalubalen da ka tsinta a ciki?
To, gaskiya ne wannan, duk wata harka da ka sani in za ka yi, dole ne sai ka fuskanci ƙalubale. Gaskiya kalubalen da na fuskanta wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwata shine akwai ranar da wasu ma'aikata suka kira ni, wanda ake ce musu police, suka kira ni suka ce sun tsinci wannan wayar.
Kuma an ga lambata a ciki. A taƙaice dai suna so su ga a ina nake. Daga ƙarshe da bincike bincike, ashe shi wannan ɗan sandan wayan matar shi ce, kuma ta ɗauki lamba na a cikin fim. Da ta ɗauki lamba na ta yi saving, kuma ta yi saving da my dear. To a wurin dai gaskiya Allah ne ya kare ni, dan daga ƙarshe da ya gaya min abin da ya faru, ni na riƙa cewa yana ina in zo in same shi, ya ce ba sai na zo ba dan ina da gaskiya. Inda ban da gaskiya ma ba zan ma nemi inda yake ba, duk da ya gaya min shi ma'aikaci ne. Wannan shine kalubalen da na fuskanta wanda na daɗe ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwata.
To Allah ya kyauta. Ina ganin masu sauraron mu kuna sauraron wannan tasha tamu mai albarka. Malami na ko kuma bako na wannan mako, zan iya tambaya akan nasarori na rayuwa wanda aka fuskanta da kuma wanda ana hanyar fuskanta. Shin me za a ce jarumin nawa ya samu a sana'ar shi ta fim wanda ya mallaka kuma zai fahari da shi ko da a ce bayan babu rayuwa ne?
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. A gaskiya ne, abu na farko da zan iya cewa a cikin tafiyata da nake yi, Allah ya haɗa ni da wata baiwar Allah wadda ita ce uwar ɗakina, Hajiya Farida Musa Jauro, wadda wannan baiwar Allah daga haɗuwanmu da ita tana da foundation, ƙungiya ta duniya ɗin nan mai taimako gajiyayyu da marayu. Ƙarƙashin wannan ƙungiyar tana da ciyaman a kowane state. To da mu Allah ya haɗa ni da ita ta bani ni ne ciyaman ɗinta na Kano a yanzu, ciyaman na Floni Foundation Kano State. A dalilin wannan ƙungiyar a unguwar Rijiyar Lemo an koya wa mace 500 sana'ar hannu kyauta, wanda a yanzu haka sai dai in haɗu da wata mace ta gaishe ni wadda ban san ta ba wallahi, sai ta ce min anan suka an yi training, an koya musu sana'o'in hannu a ƙungiyar mu. Bayan haka wannan baiwar Allah ta ɗauki nauyin wata makarantar Islamiyya a nan unguwarmu. An yi sauka, duk sauka idan aka yi aƙalla tana ɗaukar nauyin sauka, duk abin da ake ita take yi. Yanzu haka ta sai musu gida wanda za a rushe shi, za a gina musu wata makaranta. Wannan abun alfahari ne a ce ta dalili na na kawo alkhairi a unguwarmu wadda aka gina makarantar Islamiyya wadda ake karanta Alƙur'ani mai girma. Bayan haka wannan baiwar Allah, bacin wannan ciyaman da ta bani na Floni Foundation na Kano State, a sukutum shekara ɗaya da ta wuce ta min kyautar mota wadda har yanzu ita nake hawa. Kaga waɗannan abubuwan alfahari ne da zan iya cewa alhamdulillahi, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mallaka mun wannan abubuwa.
Haka kafin kyarkyare zancen labari, malami bako, me zaka ce da al'umman garin Maradi? Saboda ga ka zo garin Maradi domin irin yadda kake yin su kuma kake shin su. Za gabatar muku so da shahararren fim kuma wanda zai isar da sako sosai. Amma ban sani ba ko akwai irin goyon baya da kuma wani gudunmuwa da kake yi kamar yadda kake kara ga 'yan Maradi. Me zaka ce ga mutanen garin Maradi gabaki ɗaya da kuma duniya masu sauraron ka?
To gaskiya ne, ni mutanen garin Maradi babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka musu da alkhairi. Irin kuma yadda nake kara da kuma yadda nake son su, wannan soyayya ce ta Allah gaskiya. Ni dai har ga Allah ina son garin Maradi da ma Nijar Republic gaba ɗaya. Abin da nake buƙata daga gare su, ina bara addu'a. In mun yi ba daidai ba a nuna mana, in kuma mun yi daidai a ba mu a yi mana addu'a, sannan a ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan albishir da zan yi musu na wannan fina-finai na wanda suke akan hanya guda biyu, Kamaluddin da kuma Auren Zobe, suna nan zuwa ba da daɗewa ba. Ba kamar Kamaluddin wanda ban gabatar da tallashi a ko'ina ba sai a garin Maraɗi. Na taso na zo na gabatar da tallashi, kuma zuwa an jima daga Najeriya ma za a tura min da fosta ɗin shi, ita ma zan gabatar da ita. To ina buƙatar kara, ina buƙatar kuma addu'a ga al'ummar garin Maraɗi. Sannan kamar yadda na faɗa, ina yin talla, na ce zan ajiye namba na, gaskiya ban iya faɗan nambobi ba.
Haka masu sauraron mu, duka duka nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na tauraron mawaka da kuma 'yan tauraron 'yan fim. Masu sauraro, a ɓangare na Umar Mai Jita na shirya na gabatar tare da bakon nawa Kamaluddin kenan, wanda aka fi sani da DTM. Nake ce muku gaba gaba wanda ya fi a koma baya amma bisa aiki na gari. Masu sauraro, kamar yadda Kamaluddin ya gabatar muku da lamba domin isar da saƙonni ko tallatoci ko wani makamancin shi, za ku ɗauki lambar waya shi kamar haka: 81 27 57 01 83, 81 27 57 01 83. Masu sauraro, ni Umar Mejita zan ce da ku bisalam.
Gaske da ke ya hobbina. So, so, Zai warke.